Ce wacce take da ɗaurin gindi a duniya, harka ce wadda ta shiga siyasar duniya. In an ce shiga siyasar duniya, misali watakila da za mu iya kamawa shine za mu ga a siyasar duniya akwai abin da ake kira yanzu wato tsarin gudanarwa ko tsarin siyasa na dimokuraɗiyya. Yanzu abin da duniya take yayi shine dimokuraɗiyya wajen tsarin mulki. Duk ƙasar da ba a kan tsarin dimokuraɗiyya take ba, to za ka ƙasashen da suke wannan aiki suna ƙoƙari su yaƙe ta ta harkar tattalin arziki, ta harkar soja, ta harkar kaza, ta harkar kaza, har sai an dawo da wannan ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. To ita ma harkar shaye-shaye akwai irin wannan siyasar ta duniya a kanta. Ma'ana akwai influence, wato buƙatu na ƙasashen waje, musamman manyan ƙasashen duniya wanda suke da shi a ƙasashe masu tasowa, na su kai ga za su ɓata tarbiyyar waɗannan mutane, ba su samu ci gaban da ya kamata a ce sun samu ba, ballantana su iya kamo su. Don haka duk inda ka kai da matsalar ko ƙoƙarin magance harkar shaye-shaye, to za a ga kana samun abin da bature yake kira obstacles, wato waigi ko matsaloli a harkar wannan abin. Abu na gaba da ya kamata mu fahimta shi ne cewa harkar shaye-shayen nan a mu ƙasar mutane da yawa ne suke amfana da ita. Saboda haka mutanen da suke amfana da ita nan ba za su so a daina ba, domin in an daina su amfanin ya daina zuwa wajensu. Ita kanta hukuma da take ƙoƙarin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to ita ma tana amfana da harkar miyagun ƙwayoyi ita kanta. Don haka abu ne mai sarƙar. A ƙarshe watakila zan ɗan faɗi wasu abubuwa wanda zai nuna mana tabbacin wannan abubuwan da na yi magana a kansu. Amma mu dawo abin da ya kamata a ce mu mai da hankali a kansa. Kuma abin da zan faɗa kawai zai zama kamar in ba mu labari. A labarin da zan ba mu, to ya kamata mu fahimci matsalolin da yake cikin labaran da zan ɗan gutsutsuro in ba mu, don mu ma mu kiyaye kanmu daga faɗawa cikin wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A ranar Alhamis nan da ta gabata, a Litinin kenan, ranar Litinin da ta gabata, ranar Litinin na fito daga makarantar da muke kira Ilu Reformatory Institute, makarantar da nake aiki. Kafin na fito, ina ji ranar Laraba, rana irin ta yau kenan, yau sati guda, an kai mana wani client, wato wani ɗalibi. Ɗalibin daga cikin matsalolin da yake daga cikin matsalolin da suke damun wannan ɗalibin namu shine wato ya yi ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi har ta kai ya zama wato ba zai ƙwaƙwalwarsa ba ta iya sarrafa masa komai na alkhairi. Daga cikin matsalolin da na farko, iya zaune kamar yadda kowa yake zaune a nan, zai saki fitsari. Kuma babba ne, ya kai shekara 35. Zai yi fitsari a zaune, zai yi kashi a zaune, zai ci tururuwa. Mun san tururuwa ko? Kun san tururuwa? In tururuwa ta zai kama sai ya ci. Sunansa Shawiru, a yi haƙuri da mai wannan sunan. Zai kama tururuwa ya ci, zai ciri ciyawa. An san ciyawa ko? Ciyawa abincin suwaye? Shi kuma mutum da ya sunansa Shawiru, amma zai ciri ciyawa ya ci. To babban abin da zai baka mamaki shine muna zaune kawai a waje ɗaya sai ga ya bi kadangare da gudu, ya kamo kadangaren nan. Kun san wajen jelar kadangare ko? Sai ya garza ya kama, ya ciro magi a aljihunsa. An san magi ko? Dunkulen magi. Sai ya barbaɗa yana ci. Kadangare yana ta haka ana cinye shi. Mutum ne shi, ba dabba ba, ba kare ba ne, ba mage ba shi, amma ya yi ɗabi'a irin ta me? Irin ta mage. Mutum ne shi gashi a jika da komai, amma yana ɗabi'u irin na mage, yana cin ɗanyen ƙadangare. Ko dafaffe ne ƙadangare da Allah yanzu mutum ya ci, kowa ne zai iya cin dafaffen ƙadangare ko soyayye? To shi ɗanye ya kama yake ci.
Sannan zai tashi yana yawo, iyayen kashi, yana tafiya yana kashi, yana barbada a cikin gidan. Me ya jawo masa wannan? Mu'amala da miyagun ƙwayoyi ko ta'ammali da ƙwayoyi shi ya jawo masa ya zama yana mutum ya mai da kansa mage, har ma ya fi mage matsala. Su waye suke da mage a gidansu su ɗaga hannu? Wanda suke da mage a gidansu su ɗaga hannu, maza babu? Duk kuna da mage ko? In mage za ta je ta yi ba haya, a ko ina take yi? To shi kuma kun ga har ya fi mage hauka, a ko ina yake yin ba haya. An fahimci me nake cewa? Saboda haka wannan ya nuna mana cewa ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi, shan wiwi ko tramadol ko syrup ko kowace irin ƙwaya da take sa maye, zai sanya ɗan adam ya tashi daga matsayinsa na ɗan adam wanda Allah ya karrama shi akan komai da kowa, ya koma makaskancin da ya fi ƙasƙancin ƙasƙantuwa. Ina fata mun gane, ga mutum dai a zahirinsa sunansa na mutane, komai na samu mutane, amma haukansa ya fi na mage. Mage ta fi shi hankali, tunda in za ta yi ba haya ko za ta yi fitsari, za ta koma waje ɗaya ne ta yi haka ba ta ɓuya ta yi ba hayarta, ko ba haka take yi ba? Shi kuma a ko'ina yi yake. Wannan ɗaya daga cikin illar shaye-shaye ke. Misali na biyu da nake so in bamu shi ne, akwai yaron da aka kai mana shi, shekarunsa 19 zuwa 20. Lokacin da aka kai mana shi, da ake gaya mana ɗabi'unsa, sai ake cewa ya saka shinkafa ɓera. An san shinkafa ɓera? A cikin rijiyar da suke shan ruwa, rijiyar gidansu. In an ci shinkafa ɓera, rayuwa ake yi? Mutum ne yake zama ƙato? Me take sa ɗan adam? Eh? Iso shinkafar ɓera ya zuba a rijiyar da suke shan ruwa. Ba rijiya ce wacce ruwa ke tsatsafuwa ba, ma'ana wato irin rizabuwa ne wanda ake zuba ruwa. A ciki ya zo ya zuba shinkafar ɓera, kuma a gidan babu wanda yake rayuwa daga uwarsa sai babansa sai ƙannansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, babu bare. Su wa yake so su mutu? Iyayensa da ‘yan uwansa, ko ba haka ba? Da Allah, wannan da wa za ka kwatanta shi a cikin dabba? Malam da ya gabata da ya ba mu labarin biri, mun san biri yana da barna ko? Amma wa ya taɓa gani ko a fim biri ya yi barnar da ya kashe ɗan uwansa? Kun taɓa gani biri ya kashe babarsa? Kun taɓa gani biri ya kashe babansa? Ko ya kashe ƙaninsa ko wansa? Amma gashi dalilin shan miyagun ƙwayoyi ya sa ɗan adam mutum ya yi abin da zai kashe babansa da babarsa da ‘yan uwansa. Ya kamata mai mu'amala da miyagun ƙwayoyi? Eh? Labari na uku da nake so in bamu, akwai mace da aka kawo ta, ‘yan manyan mutane, tana da alaƙa da gidan sarakuna, manyan sarakuna a Najeriya, ba wai a Kano ba kawai. ‘Yan sarakuna ce manya a Kano ko a Najeriya. Mijinta shi ma ɗan manya ne, amma sai ya zama da cewa da shi mijin da ita matar duk sun zama ‘yan maye. An fahimta? Duk abin da za a yi mata na gata, duk wani abu da ɗan adam yake buƙata na gata na kintsuwa an mata, karatun addini, karatun boko, da duk sauran abin da yake tarbiyya ce, an ba su. Amma sai ta zama da cewa wannan yarinyar tattare da cewa ita 'yar sarauta ce, za a ganta a kulab. An san kulab? To in baki san shi ba kar ki san shi, kai ma in baka san shi ba kar ka san shi. Wanda yake na baya na yayyena da iyaye na sun san me kulab. 'Yar sarauta ce za ta sa wando, an san wando irin na maza ko? Jeans, ta saka riga t-shirt, ta saka facing cap, ta fito daga gidan mijinta, ta tafi kulab, ba za ta dawo gida ba sai ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 4 dare. Ta je ta yi rawa, ta yi shaye-shaye a can. Wani sa'in sai dai a tsinto ta a jeji ko a bola ko a kwata ko a gurin da ta ba da, a ɗauke ta sannan a kai ta gidansu. Da Allah, wannan mutunci ne?
Kun taɓa ganin dabba tana irin wannan abin? Wace dabba za ku misalta ta da wannan abin? Babu wata dabba ni dai da na sani da za a misalta ta da cewa za ta fito daga gidanta, inda Allah ya mata sutura, ta je ta yi wani abin da sai an ɗauko ta an dawo da ita gidanta. Ko akwai ta? Babu. Kun ga wannan 'yar sarauta ce. Sannan daga cikin manyan illolin da take, ta ƙone ɗakinta na farko, ta kuma ƙonewa na biyu, ta yi gobara ma'ana sau uku a ɗakinta, kaya na miliyoyin kuɗi suna ƙonewa a gidansu. Ba wani abu ya sa ta yi gobarar nan ba illa shaye-shaye. Ƙwaƙwalwarta ta riga ta zama ba ta da amfani a tattare da ita. Ina fata an gane. Abu na kusa da ƙarshe da nake son ba mu labari shi ne cewa akwai yaron da aka kawo, illar shaye-shaye ta sanya ga uwarsa ta zo tana magana da shi, shi ma yana magana da ita. Kun san me ya faru? Tana cikin magana sai ya ce, "To dan kaza kaza ubanki ke," uwarsa ba, uwarsa da ta haife shi, wanda yanzu malam ya gama mana bayani na matsayin iyaye wanda Alƙur'ani ya faɗa. Ya ɗura ma uwarsa ashar a gaban mutane. An fahimci me nake cewa? Da Allah, wannan da me ya kama? Mutuntaka ko dabbantaka? To wannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu kalla. Kuma wannan shine ɗan labarin da nake so in bamu. Kuma ina jin a matsayin ku na ɗan uwana ɗalibai, yanzu wannan labaran da na baku, idan aka ce ku yi bayanin illar shaye-shaye, za ku iya bayarwa ko ba za ku iya ba? To, daga cikin illolin shaye-shaye, bayan waɗannan da suke ɓata ɗan adam i zama biri, ko ibi biri hauka, ko ibi mage rashin hankali, shi ne wato abin da ya shafi gaba ɗayan ammatan al'umma, wato abin da ake cewa general na rayuwar al'umma. Shaye-shaye yana kawo kare tattalin arziki. Shaye-shaye yana kawo kare tattalin arziki, abin da ake cewa kare tattalin arziki. Kuma ko baka san me tsarin tattalin arziki ba, yanzu duk wanda suke da mafi yawan mun san me matsalar tattalin arziki, ko ba mu san ta ba? Yanzu ai duk yaro ya san tattalin arziki, ko ba haka ba ne? Dan babban sallah na watakila wanda suke yanka sa sun yanka rago da kyar, ko ba haka ba ne? Kuma yanzu mun san da muke cin ɗan karen wahala wajen cin tuwo, shayi da madara yana gagarar mutane, haka ne? Shiga mota daga nan zuwa Bata yana gagarar mutane, saboda me? Tsada, saboda matsalar tattalin arziki. To shaye-shaye na kawo matsalar tattalin arziki ko rushewar tattalin arziki. Shaye-shaye yana kawo rushewar ilimi. Mun san ilimi ya ko? Ilimi in general, ilimi na Alƙur'ani, ilimi na fiqh wanda muke nema islamiyya, ilimi na hadisi, usulul fiqh, ilimi na boko, da duk wani ilimi da yake amfana ɗan adam. To shaye-shaye yana kawo matsalar ci gaban ilimi, yana ma rusa ilimi ne, ba wai yana kawo rashin ci gaba ne. Misali da zan bamu shine a irin client da muka zauna da su, ɗaliban da muke zama da su, akwai mutumin da yake karanta computer engineering. Allah sa na faɗa daidai. Akwai ‘yan boko ko? An san ilimi ne mai tsada ko? Yana level 300, shekara ta uku a jami'a, amma dole karatun ya tsaya domin me? Domin matsalar shaye-shaye. An fahimta? Kaga wannan abin ya mai da shi baya. An fahimta? Akwai yarinyar da mun zauna da ita, ita ma tana level 300, tana karanta medicine. Medicine. An san medicine? Shi ne karatun zama likita. Saura shekara ɗaya ta gama karatu, amma yanzu ta zo ta koma fanko. An san fanko ko? Ta koma kamar jaki. Karatun babu. An fahimta? Akwai yaran da za a ga cewa sun fara karatun sakandare, amma sun kula ƙawaye ko abokai masu shaye-shaye. Yanzu kar sakandare ma ta kagara a ƙarasa ta, ballantana a ci gaba. Akwai yaran da mun zauna da shi, ina jin ranar Lahadi nan da ta wuce, ranar ya fito daga makarantar, watan su 6 a can makarantar. Yaron muka zauna yana da hadda Alƙur'ani a kansa. Alƙur'ani, mun san Alƙur'ani ko?
Izu 60 ya haddace. Shi na ambaci sunansa ma ban yi laifi ba, sunansa Musa Yara, ɗan nan Kano. Ya haddace Alƙur'ani, amma matsalar shaye-shaye ta hana shi zama da ƴan lafiya da ƴan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ta hana shi zaman lafiya da babansa, wanda babansa babban alarama ne, marubucin Alƙur'ani. Kullum faɗa da babansa, kullum faɗa da ƴan uwansa, sai da aka kai shi wannan gurin yayi wata 6. Amma yanzu babban musiba shine cewa wannan haddar sai kai sa'a ba za ta samu izu 20 cikin ta ba. Izu 20 babu. Haka sama da izu 40 duk ya tafi a banza a wofi. Akwai wani yaro da aka kama ne daga Maiduguri. Shi ma dalilin kawo shi shi da cewa babansa mahaddacin Alƙur'ani ne kuma mai kuɗi. Wato ba ɗan ƙaramin mai kuɗi ba, attajiri mai kuɗi sosai. Yana da gida a Maiduguri, yana da gida a Abuja. To babansa tare suke zama bayan sallar isha zuwa ƙarfe 1 dare, to sukan yi izu 40 da shi, mahaddaci da shi ma. Amma sai da ta kai da ya fara mu'amala da abokai suka ja shi ya fara wannan harkar ta shaye-shaye, sai da ta zama cewa babu izin amma a kansa. Wannan abin shi ya fusata uban ya ɗauko shi ya kawo shi, shi ma sai da ya wata 6. Amma dai babban abin alfahari shi ne cewa da Allah ya taimake mu ya taimake shi, bai bar wannan makaranta ba a wata 6 sai da ya mai da izu 40 na haddarsa. To amma dai kaga ai an ci baya ko an ci gaba. Wanda lokacin da aka kawo shi ko aka hana shi karatun boko, shi ma yana aji na 3 a jami'a. Kun ga ya mai da shi ba. Saboda haka a dunkule harkar shaye-shaye tana mai da mutane ko tana rusa tsarin ilimin al'umma, wanda kuma al'umma in ta rayu babu ilimi za ta yi rayuwa irin ta dabbobi ko ma ta fi dabbobi dabbantaka. Sannan harkar shaye-shaye tana ɓata mu'amala ta zamantakewa. Bayan da za a yi yanzu nan da muke cikin masallacin nan, da akwai ƴan shaye-shaye ko ɗan shaye-shaye, da yanzu an raba faɗa. Da yanzu dole da sai an raba faɗa malam. In dai da ɗan shaye-shaye ko ƴan shaye-shaye a nan ba, in dai sun kamu, to da yanzu ko raba faɗa ya fi sau 5. Saboda shi dai ba zai zauna da kowa lafiya ba. Ba zai iya zama lafiya da kowa, kowa ya kai, ko ya kake da shi. Don haka kaga kenan babu kyakkyawar mu'amala. Sannan za ka ga cewa harkar shaye-shaye nan tana sa mutane suna yin wasu abubuwa da za ka yi mamaki. Labari ɗaya zan ba mu na mamaki. Ɗaya daga cikin ɗalibanmu wanda shi ma Allah ya taimake shi an yaye shi, muna fata Allah ta'ala ya dorar da shi. Yaro ne ɗan shekara 17. Shekara goma sha nawa? Shekara sha nawa? Duk wanda ya kai 17 ne na gano har manya mu gani ba ku ba ku kai 17 ba. Ɗan shekara 17 malam, amma irin haikas ɗin nan ne. Mun san haikas ko? Ya zama irin mutanen da suke datse kuɗin mutane su saci kuɗin mutane a banki. Ɗan 17. Babban labarin da ya ba mu wanda ta da hankali shi nake so in ba mu. Ice akwai mutumin da ya ɗan 17 ba, wai da yake soyayya da ƴar wani maƙocinsu. Sai maƙoci ya ce kai kar ka ƙara zuwa gurin ƴata, tunda ya san ɗan shaye-shaye ne. In ka ƙara zuwa sai na ɗau mataki a kanka. Wannan haushin da iji kawai ya bi ya bi ya bi ya san yadda aka yi, aka sato masa SIM card na wannan mutumin. Da SIM card ɗinsa ije ya shiga kwamfuta ya yadda isa ce masa naira miliyan 7. Miliyan nawa ne ce? Naira dubu sau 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 har aka kai miliyan, har aka kai miliyan 7. Isa ce miliyan 7 ya saka a wani guri, daga wani guri ya taransu ba ya shiga wani guri, daga wani guri ya saka a wani guri. A ƙarshe abin da zai ba ku mamaki shine naira miliyan 7 ɗin nan ba ta wuce wata 3 ba ya kashe ta. Naira miliyan 7 ba 7,000 ba. Baya ci da kansa, baya sha da kansa, baya biya wa kansa kuɗin haya ko kuɗin makaranta ko wani abu. Komai babansa ne yake masa, amma a ƙasa da kwana 90 ya kashe naira miliyan 7 na wani da isa. Babu abin da isa wala masa wannan fiye da shaye-shaye da kansa abin da yake convince. Me kai da kuɗin?
Ice ai a wata ɗaya suke kashe tefon. Ai san tefon ko? Samari sun san tefon, wannan mashin ɗin tefon. Ce a wata ɗaya sun kashe uku, shi da abokansa. Mashin kawai. Sannan za a tafi wani guri da na kira waɗa zuba yana da faɗa sunansa ba dan ba alkhairi ba ne faɗa sunansa. Za a ci abinci, za a sha abin sha, za a saya wasu abin shaye-shaye. A taƙaice ne, ci banza ci wofi, ko takalmi ko hula bai taɓa saya wa kansa ba wanda zai amfana a miliyan 7 na a ƙasa da kwana 90 ya kashe miliyan 7. Abin da ya sa ya bamu wannan labarin, wa'azi muka yi tsakanin magariba da isha. Allah ya taimake shi ya ji wa'azin, shi ne ya dawo yake tambaya, yanzu malam, idan mutum ya ci haƙƙin mutane kuɗi mai yawa, ya zai biya su? An fahimta? A hankali a hankali da muka bi shi ne yake bamu wannan labarin. To kun ga yanzu idan harkar shaye-shaye za ta sa ɗan shekara 17 ya kashe miliyan 7 a ƙasa da kwana 90, a ƙasa da wata 3, to ɗan shekara 30 kuma nawa zai kashe? Me alkhairin shaye-shaye? Suna da alkhairi? Saboda haka wannan yana daga cikin illolin shaye-shaye. Kuma abin da nake so in rufe muku da shi shine cewa zaman mu na Hizba, ga malam sun zauna a Hizba da sauran duk wanda ya zauna a Hizba, ta jariba yau da kullum ta sanya mun gane cewa duk yarinya da ta fara shaye-shaye, ta fara iskanci, tana shaye-shaye, ba ta tuba. A duk mata 10, 'yan mata 10, ko a mata gaba ɗaya general 10, wacce ta shiga yawon banza, to in dai suna shaye-shaye sai kai sa'a ɗaya ko biyu za ta shiga, za ta tuba. In dai an fara shaye-shaye to ba a tuba. Mafi yawansu ba sa tuba. Haka a samari za ga cewa duk yaron da ya fara mu'amala da shaye-shaye, in har ya kai wani level, to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka harkar shaye-shaye tana da illa. Kuma ko anan na tsaya na san cewa na ɗan ba mu kaɗan daga cikin bayanan da za mu gamsu cewa harkar shaye-shaye tana da illa. Kamar yadda ne alƙawari, abin da nake so rufe da shi cewa ita wannan harka tana da alaƙa da ci gaban ƙasashe. Akwai ƙasashe a duniya da harkar shaye-shaye ne ita ce harkar tattalin arzikinsu. Idan aka daina mu'amala da miyagun ƙwayoyi, to tattalin arzikinsu zai kare. A duniya mun san ne wace ƙasa ce, idan aka ce ƙasa, ka faɗi ƙasa ɗaya biyu wacce suka fi ƙarfi a duniya, wace ce? Eh? America ko? To duk ƙarfin America, duk tsaron America, duk tanadin kyautata wa ɗan adam da America take wa na 'ya'yan ƙasarta, ba ta iya yaƙar mu'amala da miyagun ƙwayoyi a ƙasarta ba. An fahimci me nake cewa? A Saudi Arabia, hukuncin shiga da miyagun ƙwayoyi shi ne a yi wa mutum ne a sare makai. Amma har yanzu duk da wannan abin da ake, ba a daina shiga da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar Saudi Arabia ba. Ku tambayi duk wanda ya je aikin hajji, ku tambaye shi suwaye 'yan agulla. Za ka ga mutum Bahaushe ɗan uwanka irinka, ba ya da bambanci da ɗan ƙwayar da ka bari a Kano, irin su ɗaya, kuma a Saudiya suke, kuma wai alhazai ma suke wa hidima wasu. Saboda haka wannan abin, kamar yadda na faɗa, hatta gwamnatinmu ta Najeriya tana samun kuɗin shiga ta harkar miyagun ƙwayoyi ko abubuwan sa maye. Mu ɗau babban wannan aka fi sani, giya. Kun ga yanzu giya halacce a Najeriya ko ba halal ba ce? A dokokin Najeriya giya halasci, a dokokin Allah kuma mecece? Haramu. To amma kaga yanzu ni ɗan Hizba, ni da nake aikin Hizba, daga cikin kuɗin da ake turowa daga federal government jihar Kano ake bani albashi, har da harajin giya. Har da harajin ne? Haka wani ɗan sanda ya taɓa mana gori. Mun zo muna haɗa shan giya a Kano Club. Sai ce to aikin banza, aikin wani bayan albashin da ake biyan kuma da harajin giya a ciki. Na ce ake ƙasar da harajin giya, ni abin da na sani kawai gwamnatin jiha tana bani kuɗi. Ko ba haka ba? Amma dai shi ne gaskiya. Hatta limamin da yake sallah ta Juma'a ko kamsu salawati, in dai gwamnati tana biyan sa, To kar ka sha mamaki, ko ba za ka iya tsarkake cewa kuɗin da ake tura, grant ɗin da federal government take turowa jihar har a biya shi albashi, to akwai harajin giya a ciki. Saboda haka harka ce mai matsalar gaske, harka ce kuma da ta shafi kowa. Don haka babban abin da ya kamata mu yi shine abin da malamin farko ya zo ya gaya mana a nan gurin, shine kuma abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku masu imani, ku tseratar da kanku da iyalanku daga shiga ina? Wuta jahannama, wuta balbal. Mu tseratar da kanmu ga wannan. Sannan mu duba waccan aya ta cikin Alƙur'ani take cewa, ya sunan aya nan da take magana giya da cace da wani? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani. Sai Allah ya ce ne fajtanibuhu. Menene gaban? La'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun shine babban mahallin shayi. Duk mutanen da suke mu'amala da giya ko kayan sa maye, to ba za su taɓa samun tsira a gurin Allah ba. Ba za su taɓa sa kuɓuta a gurin, wato ga azabar Allah. Don ku zama wato masu rabauta a gurin Allah, Allah ya ce mu bar giya, mu bar caca, mu bar kaza, mu bar kaza, ko ba shi ba ne? To idan mutane ba su daina mu'amala da kayan maye ba, ta ya za su samu tsira a gurin Allah? Ta ya za su samu kuɓuta a gurin Allah? To wannan shine babban illa da nake so rufe mana da ita. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu kuɓuta daga wannan abu, domin masiba ce, babu malami, babu jahili a cikin harkar ƙwaya, babu mace, babu namiji a cikin harkar ƙwaya ko shaye-shaye, babu mai kuɗi, babu talaka, kowa ta shafe shi. Jami'an tsaro da jami'an lafiya da kowane irin jami'i da duk wata sector, duk wani ɓangare na society, na al'umma da ka shiga, to za ka tadda 'yan maye a cikinsa. Don haka babban abin da za mu shi ne mu yi addu'a, mu yi amfani da waccan ayar, mu yi ƙoƙari, ni akan kaina, kai akan kanka, ke akan kanki, ki tabbatar cewa ba ki da ƙawa, ba ka da aboki, ba ni da aboki wanda yake harkar shaye-shaye. Domin mafi yawa, kaso kusan 80 cikin 100 masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi, za ga abokai ne suke jawo su. Mu'amala ce da abokai take sawa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ma'anar hadisi ya gaya mana cewa mu san irin abokin da za mu yi, ko ki san irin kawar da za ki. A cikin abubuwan da na faɗa, Allah ya sa na faɗa abin da ake da buƙata a gare ni. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa waɗanda suka shirya wannan taro da alkhairi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da alfarmarsa da buwayarsa da ɗaukakarsa da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yayi mana wannan musiba ta shaye-shaye. Allah ka yaye mana wannan musiba ta shaye-shaye. Allah ka yaye mana wannan musiba ta shaye-shaye. Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Sauran musibu da bala'o'i da muke fuskanta, Allah ta'ala ka yaye mana. Wannan shekara da muka shigo, Allah ta'ala ka sa shekarar waɗannan matsaloli su zama tarihi ne a cikin rayuwar al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ta'ala ya karɓa mana, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda dai kuskure, Allah ya mun gafara, ya mun rahama, Allah ya cire shi daga zukatan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad Tasiu kenan, wanda ya yi mana jan hankali akan illolin shaye-shaye ta ɓangaren matasa da kuma al'umma baki ɗaya. Insha Allah muna dab da ƙarƙarewa da zarar mun gabatar da lacca ta uku, wadda ita ce jigon wannan rana ko jigon wannan haɗuwa tamu, wanda za mu saurari magana akan abin da ya shafi darussa da ke cikin hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda insha Allah kafin na gabatar da malam, a cikin irin ayyuka da ƙungiya ta gabatar ko take gabatarwa a 'yan kwanakin baya, akwai taron goron sallah da aka gabatar, inda aka kasa wannan ƙungiya zuwa shiyoyi guda shida. Akwai shiyar da muka je wadda ta ƙunshi makarantun da ke unguwar Hayi, wanda cikin kudura ta Ubangiji ya zama na makaranta ɗaya ce a wannan rana ta zo.
To duba da jin daɗi na halartar ita makarantar, ita ɗaya daga cikin makarantu guda kusan 14, shugaban wannan ƙungiya mai albarka ya yi alkawari na cewar ɗaliban wannan makaranta su 10 da wata 'yar agajinmu guda ɗaya zai ba su kyauta. To alhamdulillahi, shugaba ya cika alkawari, akwai littattafai da ya bayar wanda za a ba su, wanda kuma wani daga cikin executive shi ma ya samar da ƙarin littattafai domin a ba wa waɗannan ɗalibai su 10 da 'yan agaji guda ɗaya. Saboda haka malami daga Daren Hisan da sai ya zo nan wajen mai gabatarwa. Idan ɗaliban muna tare da su a nan, to za a ba su, a kira su ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma wasu daga cikin suna nan, za su iya karɓa a madadin ragowa. Saboda haka insha Allah zan gayyaci Malam Ayuba Muhammad Awwal, malami a madarasar Tarbiyyatul Aulad Islamiyya gidan Madugu, wanda shine mataimakin daraktan ilimi na wannan ƙungiya, wanda shine zai gabatar mana da lakca ta ƙarshe, darussa da ke cikin hijira. To insha Allah ina ga kafin malam ya gabatar, to Malam Mansur, a ɗan yi haƙuri, maganar ruwa a barta. Insha Allah zan gayyaci Malam Ayuba, wanda shi ne zai gabatar mana da lakca. Illa iyaka da Allah, kafin malam ya fara, ina da yin kira ga ɗalibai, tashe-tashen ku yayi yawa, da Allah a yi haƙuri, ɗan zaman namu gaba ɗaya awa 2 ne zuwa awa 2:30. Saboda haka da Allah ‘yan agajinmu da muke tare da su, to ɓangaren walwala ƙarƙashin Malam Hassan da mataimakansa, sai su gabatar da aikinsu na walwala ga mahalarta. Sannan kafin su ƙarƙare, zan gayyaci suna tsaka da raba ruwan, insha Allah zan gayyaci Malam Ibrahim Akarami, wanda akwai tsaraba da a daidai wannan lokaci ya rubuta ko kuma ya ɗan shirya kan abin da ya shafi hijira. Saboda haka ana raba ruwa, Malam Ibrahim Akarami kuma yana shayar da mu daga kasida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, sai a taimaka da amshi, saboda kada mu haɗa aikin guda biyu, ana raba ruwa kuma ana jawabi, hankali zai karkata. Amma dai a yi haƙuri da Allah, masu wanda za a ba wa ruwan a yi haƙuri cikin nutsuwa da Allah, kowa in Allah yadda zai samu.
حق قدره ومقداره العظيم. صلوا على النبي الكريم. Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. An shi kenan, sai a ɗan agaza mana da an shi. Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah as-samadin zuljalal Ka na zo neman abin fada, kan dama na yaba wa shugaba akan tafiyarsa zuwa Munawwara. Annabi ya hijira. Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. Rabbi kai yi salatin ka ga shugaba da alaye na gidansa dukasa har da sahabbansa muhajiruna har ansaru mutan Munawwara. A nan ne zan gaisar da auliya Shek Tijjani da Shehu Jiyali da Shek Ibrahim Alkaulahi da Baba Sharif dan Nana Zahara. Daga Makka zuwa
Madinatul Munawwara.
Salamu alaika aya mukammali mudassir ya rahama ga alamin, kai ka kira mu zuwa babban rabo amma wasu na aibata ka karara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
A hannunka a bar bauta ta gunki na ɗayan ta ilahu sarkin da bai da ɗa, sai suka ce su san ba zai yi ba, sannan kai dole ka bar wannan kira.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Akan haka sun kana ka ci da sha fita ma ya gagar shugaba da kai da mutanen ka suna ganin ku za su kashe ku a take karara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Duba kisan da aka yi wa ‘yan uwa su bayyana Yasir ya ilahana iyayen sayyadina amma ne masoyan gaske ga sayyadar wara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Abdul Muttalib ya ba da kariya da sayyidina Hamza farin uba ga babban bawa Bilal kun jura azaba kan ku karara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Allah ya umarci shugaba ya yo hijira don tsiratar dare akan cutar kuffari ya tsananta sai su wuce birnin Munawwara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Amma maganar ta zo wa kafirai dare na yi suka kewaya gidan idan ya yi barci su je su kau da shi sai Allah ya kare mijinta ba.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
A take barci duhu ya yi gaba da su har manzo na ya fito ya tadda su ya ɗebi kasa ya zuba a kansu tura Allah ya file mu ƙarara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi ya yi kiran Imam Ali ya kwanta a kan gadonsa zahiri sun ka fito shi da Abubakar sai suka wuce har cikin kogon Hira.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Kafaran nan sun farka gaba ɗaya sai suka shige gidansa shugaba sai suka tadda Imamana Ali akan shi fitar da sai ya dalwara.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
In ka biyo bayansa ‘yan uwa suna bin sawayensa har zuwa bakin kogon Hira kun ji ‘yan uwa bayi da suka yi wa shugaba.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Tun daga nan Allah ya kauda su ba su ga manzo na ba shugaba sai suka juya baya har suka koma gida kun ji ‘yan uwa Annabi
Ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi sun kauce da sayyidina Abubakar har zuwa garin Madinatul Munawwara, ‘yan uwa masoya sun katare sa shugaba.
Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Mutanen Ansaru Gaida ku akan hidimar da kuka yi wa shugaba, kuntar annabi shi da abokansa masu zuwa birnin Munawwara.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Ku yi abuwa ‘yan uwa, wannan kasida yanzu aka haɗa ta ‘yan uwa da an yi baiti, amma ga malamai za su yi taliki ‘yan uwa.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Sannan zan gaisuwa ga shugabanninmu na intikali da yabo, Allah ya sassaka ya biya ku da birnin babba na shugaba.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Malamin Isma'il gaida kai, jagora ne mun yarda da kai, aikinka yana ka. E, aikinka yana zaburar da mu mu koyi ‘yan uwa kunjiya.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara.
Alhamdulillah, a kasancewar akwai amini na, ɗan uwa abokina, wanda shi dama akwai tasa, kuma yanzu zai ba mu amsa.
To, amshin ta kasidar, tunda dai shi ne shugaba, amma dai zan ɗan taɓa kaɗan. Shi ne annabi ya yi hijira, ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Mai tsarki Ubangiji da karamci, sunanka nake kira gwani maɗayanci.
Annabi. Annabi.
Gonar da na saba noma ‘yan baitoci, Allah a samun taki na ƙirƙira.
Ya annabi.
Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Salatul fatihi rabbu dayyani.
Annabi.
Jalawa mumajjadul qurratul aini.
Annabi.
Matsayar talikai sahibul husni.
Annabi.
Ainihin rahama ubangida ga mai sara. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara.
Annabi.
Annabi.
Ka sa ahalin rasulu ‘ya'yan Zahara.
Annabi.
Annabi su ya ce wa jirgin tsira.
Annabi.
Wanda zai yi gare ni babu dabara.
Annabi.
Idan ban bi ku ba ina da larura. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Annabi.
Mafarin fara saukar da al'amari.
Annabi.
Duniyar nan an ga al'ajabobi.
Ya annabi.
Mutane, aljanu har da dabbobi.
Annabi.
Rabbi ya aiko da sayyidul bushra. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara.
Annabi.
Annabi.
Cikakken ɗan ƙabilar Qurayshawa.
Annabi.
Ma'aiki yayin da yake tasawa.
Annabi.
Ɗabi'u ne da halin shi kyawawa.
Ya annabi.
Tsakanin al'umma yake yin gyara. Annabi.
Ya yi hijira annabi daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara.
Annabi.
Annabi.
Gaisuwa zan yi gare ku ‘yan itikanu, hidima ta annabinmu sayyidul kaunu, dan daraja ta sayyidul kaunainu, Rage ɗiɗɗifi na lafiyar annabi.
Annabi. Ya yi hijira annabi daga birnin Makka Zuwa birnin Madinatul Munawwara.
Annabi.
Annabi.
Lokaci na ya kare fa ‘yan uwa, Ya kamata a wurin nan ne tsayawa.
Annabi. Annabi.
Wata rana insha Allah da zuwa, waƙar ‘yan uwa ko za a yi a ƙara annabi.
Annabi. Ya yi hijira annabi daga birnin Makka
Zuwa birnin Madinatul Munawwara, sayyidina Rasulullah. Allah bai tsara.
Maliki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Saboda haka insha Allah muna fara cikin gayyatar malam, Allah ya bashi ikon mana bayani wanda za mu amfana. Kuma muna da kira da Allah ɗayan uwa ɗalibai a yi haƙuri a yi shuru, insha Allah mun kusa tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وسلم على نبيه محمد المبعوث في أم القرى، صلى الله عليه وعلى آله وعلى آل صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرة، وعلى عمر ملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتين ما كان حديثا يفترى، وعلى ابن أمه علي بحر العلوم وأشد سرى، وعلى بقية آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ‘Yan uwana ɗalibai, ina yi mana sallama kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kuma ina mai miƙa ta'aziyya ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙungiya mai albarka, ya sayyadi Malam Ɗan Jimmai, Ubangiji Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk abin da za a ji daga gare mu, ‘yan uwa ne ɗalibai, kuma a yi mana uzuri sakamakon rashin lafiya da ake ta fama da shi na zazzaɓi. Ba na jin daɗi, amma haka na halarci wannan taro mai albarka. Allah Ubangiji ya karfafi zuciyarmu da dukkanin abin da muke da wato ainihin nufin faɗansa. Allah ya amfanar da mu abin da za mu ji. Kamar yadda mai gabatarwa, sakatare na wannan ƙungiya, ya umarce ni cewar yin bayani akan abin da ya shafi darussa na hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba tarihi akan hijirar ba, ma'ana ba yacce aka yi hijirar ba, ma'ana abin da za mu ji shine kawai abubuwan da la'alla za mu amfana da su a cikin wannan hijira ta shugaban sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so in ja hankali a nan kafin tafiya shine, na farko dai, ita hijirar nan ta shugaban sallallahu alaihi wasallam, ‘yan kwana ɗalibai da yawa ba mu sani ba, ba a cikin wannan wata aka yi ta na Almuharram ba, sai dai sarkin mu'minai Umar ɗan Alkaddabi shi ya tabbatar da wato Almuharram ya zama ɗaya daga cikin watannin da za a ci gaba da lissafi da su, kamar yadda shi ne na farko a cikin jerin watanni masu albarka, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. ‘Yan uwa masu albarka, a cikin hijira akwai wato darussa masu yawa, illa iyaka mun dan samo ɗan wasu takaitattu wanda za mu fa'idantu da su, ragowar kuma malamanmu a Islamiyya za su ƙarasa mana jawabi a kansu. Muna da wato ainihin darussa Da dama kamar yadda na ambata. Daga cikin darussan akwai wanda suka shafi wato ban al'ajabi, akwai wanda suka shafi ban mamaki, akwai wanda suka shafi dariya, akwai wanda suka shafi tausayi a cikin al'amuran da suka shafi hijira. Akwai rabuwa da ‘yan uwa, akwai rabuwa da dukiya. Duk wannan ya ƙunshi abin da ya shafi darussa a cikin hijira tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da za mu ɗauka a cikin wato waɗannan abubuwa da suka shafi wato darussa na hijira, na farko wato shine abin da ya shafi wato barin dukiya. Ka bar dukiya ka zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar ‘yan uwanka ka zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar wato san ɗaukaka da san girma da san ni ne da san na'iya, ka zaɓi wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko, kamar yadda shugabanmu sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yi hijira ya bar garin Makka, yana son garin Makka, ya bar garin Makka tare da akwai ‘yan uwansa a cikin garin Makka, ya bar garin Makka tare da abin da ya kunsa na dukiya da sauransu a cikin garin Makka. Wanda sallallahu alaihi wasallama lokacin da za su yi wannan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo bayan sun kusafta daga garin Makka, yake cewa ya kai wannan gari ka sani wallahi ina son ka. Idan banda da ba dan Allah subhanahu wata'ala ne yayi umarni da cewar in barka ba, wallahi da ba zan barka ba. Ma'ana babu wanda yana ji yana gani yana so zai bar mahaifarsa ya tafi wani gurin da bai taɓa sani ba. Ga inda ka taso ka saba rayuwa, a ce yau ka tafi daga nan ka koma wani guri. Duk da wannan ya zamanto sunna ce ta annabawa, duk annabawan Allah sun yi wannan sunna ta yin hijira daga gari wanda ake cizguna musu na kafirci zuwa gari na musulunci. Manzon Allah sallama yana son garin Makka, amma haka ya barta. Tare da cewar kafin ya barta, makircin da suka shiryo wa sallallahu alaihi wasallam na shirya kashe shi, lokacin da suka je suka yi wato ainihin mitin a cikin Darun Nadwa, suka ce za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin mitin din shine lokacin da shedan ya zo musu, wannan yana ba da shawarar a kashe shi a huta, wannan yana ba da shawarar a kore shi kawai a huta, wannan yana ba da shawarar a kama shi a kulle shi. Duk da sun yi kullewar a baya, an tattaro an yi duk abin da za a yi na ganin yadda za a jawo hankalin manzon Allah ya bar wannan da'awa tashi, ya zo kawai a ci gaba da bautar Lata da Uzza da Manata da Suhuban da sauransu. Sai ga wani tsoho ya shigo cikin gurin, ya rabe a jikin katanga, sai ake cewa man anta, wane ne kai? Sai ke cewa ana shaykhun min Najd, ni tsoho ne daga garin Najd. Shine Bahaushe yake cewa an kaji ana tsohon Najd, tsohon ɗan iska kenan. Allah ya samu dace. To sai yake ba da shawara abinda za a yi, a kawo kowace kabila daga cikin kabilun da ake wannan mitin da su, kowa su ba da wakili guda ɗaya na matashi. Wannan kabila, wannan kabila, kabilu kusan 10. Idan aka haɗa wannan matasan sai a aika su kawai a je a ce su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan manzon Allah kuma Allah ya shiryar da shi kawai ya ma fita ya bar garin kwata-kwata. Kafin ya fita ya je ya nemi Sayyidina Abubakar. Idan ya nemi Sayyidina Abubakar, aji fa Allah ya ce ya nemi Sayyidina Abubakar. Wannan ma akwai darasi a ciki, neman Sayyidina Abubakar. Neman Sayyidina Abubakar cikin sahibantar tafiya hijira na nuna cewar ga gudunmoyi da Sayyidina Abubakar ya bayar, wannan ya zama neman taimakon Sayyidina Abubakar. A lokacin fa da ake kan kafa tauhidi, shekara 13 ana kafa tauhidi a zukatan mutane, aka ce nemi taimakon Sayyidina Abubakar su tafi su hijira. Lokacin da ya ce wa Sayyidina Aliyu, ka zauna a cikin ɗakina, a cikin shimfiɗata, ga bargona ka lulluɓa, wannan ma darasi ne. Sayyidina Abubakar Ai sai na Aliyu, ka kwanta a shimfiɗa ta, ka lulluɓa da bargona, in sun zo su zaci ni ne. Aka yi haka, da suka zo sai suka tar da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda. Shikenan, da suka yi wannan sai suka zo da suka tar da Sayyidina Aliyu, manzon Allah kafin su zo, lokacin da manzon Allah sallama zai fita, ya wato ainihin fitar da su a bakin ƙofa, ya karanta wasu ayoyi daga cikin suratu Yasin wanda malaman mu suke ba mu lakani a kansu. Da ya watsa musu ƙasan nan, kawai sai suka kama bacci. Bayan sun kama bacci, manzon Allah ya fita yi tafiyarsa har lokacin da suka farka. To wannan kenan, manzon Allah yana son garin Makka, amma Allah ya ce masa ka bar garin, ka fita ka tafi. Darasi na farko kenan. Abu na gaba saboda lokaci, manzon Allah sallama, bayan manzon Allah sannan sahabbai nasa da ƴan uwansu da dukiyarsu duk sun batta, da wasu wani ma har da matarsa ya batta a garin Makka. Domin zaka tafi, wani uban gidansa ne, wani dan uwansa ne zai ce dama baka da komai, mutsiyaci ne kai, ka ajiye mun duk abin da ka san ni na baka, ka tafi ka je ka bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da wannan dan abin da yake samu na matayin duniya. Har shi ne ya haifar da sai da aka je Madina, lokacin da manzon Allah yake cewa 'yan Madina masu dukiya su raba biyu su baiwa 'yan Makka, mai mata biyu ya saki ɗaya bai ɗan Makka. Haka aka haɗa 'yan uwantaka tsakanin 'yan Makka da Madina. Sai wasu suka ji, in na je zan samu mata kyakkyawa a garin Madina, har in hijira ni ma in tafi. Sai hadisi ya sauka, wanda ya hijira don duniya ko don wata mace don wata mace da zai aura, sakamakon hijirarsa yana ga duniya da abin da zai samu. Wanda ya hijira saboda Allah, sakamakon hijirarsa yana ga Allah. Wanda dai suke da ra'ayin yin hijira saboda Allah suka yi hijira suka tafi suka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, abu na biyu a cikin wannan darussa, a lokacin da ya zamanto sunna ce ta yin da'awa, barin gurin da kake, barin gidan da aka haife ka, ka tafi wani guri, ka je ka kafa tsangaya ko kuma ka je ka karantar da mutane ilimi. Wannan sunna ce daga cikin sunnoni na annabawa. Annabi wane zaka ji ya tafi daga garinsu, annabi wane an ce fita daga garinsu, annabi wane duka haka haka annabawa an ce sun daga cikin garuruwansu su tafi zuwa ga wasu garuruwa. Daga baya waɗancan al'ummar tasu a azabtar da su. Allah ka tsare. Kuma wannan sai ya zamanto suna ce har zuwa kan malamanmu. Za ka ga malamai sun zo sun kafa makaranta wanda ainihin malaman ba 'yan garin ba ne, amma saboda wannan sunna ce. Illa iyaka ka koma duk cikin tarihi za ka da yawancin malamai sun yi wannan balagura daga wani gari zuwa wani gari. Manya-manyan maluman a iya waɗanda na sani da ma waɗanda ban sani ba, za ka ga sun yi wato ainihin balaguro daga wani gun zuwa wani gun. Kuma da'awa a inda baka sani ba, ba a san ka ba, ta fi daɗi. Domin idan kana yi a inda aka san ka, ce kai wane ne ba da mu aka auro uwarsa, wane ne yaushe fara karatun, wane ne kaza kaza. Amma idan ka tafi ka je gurin da ba a san ka ba, sai an fi karɓar wannan abin da ka zo da shi hannu biyu. Sabila da cewar manzon Allah sun ce masa, idan mata kake so ka zo za mu baka, ka ajiye wannan kiran a bauta Allah shi kadai. Idan kuɗi kake so ka ajiye bautar Allah, kiran a zo a bauta wa Allah shi kadai, ka zo za mu baka kuɗi. Duk abin da kake buƙata ka faɗa, ka zo za mu baka. Manzon Allah ya ce ina, duk wannan ba su nake buƙata ba. Abin da nake buƙata shine kawai a ɗaukaka kalmar Allah, ya zamanto ana bauta ma Allah shi shi kadai, wahdahu la sharika la, shi shi kadai ba shi da abokin tarayya. Har zuwa suka ce kai, sha'anin bawan Allah nan fa daɗa ci gaba yake ba raguwa yake ba, kullum sai an musulunta, abinda za mu yi kawai mu kore shi. Haka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya yi intiƙali daga gurin da yake, makanin da yake, zuwa ga wani makanin wanda bai san shi ba.
Zuwa ga makanin da bai saba rayuwa a cikinsa ba, zuwa ga makanin da ya je kuma sai ya zamanto sharafi ga wannan makanin, ya zamanto sharafi ga su ɗan cikin wannan gurin, shine garin Madina. A gurguje saboda lokaci, a daidai lokacin da ya zamanto zaɓar aljanna, fifita aljanna sama da dukkanin abin da za a baiwa mutum a cikin abin da ya shafi sha'anin duniya. A wannan zamanin ko kuma a baya, za ka ga malamai ko kuma masu addini suna sai da addininsu saboda kuɗi. Za a baka kuɗi ɗan kankani a ce ka bar bin wannan layin ka dawo bin wannan layin saboda ɗan kuɗi. Sai ya ga mutum ya rabu da wannan abun ya dawo ya zaɓi duniya sama da abin da zai samu na aljanna. Da yawa da yawa a tarihi akwai waɗanda sun bar musulunci, sun yi rajja, sun dawo kafirci. Allah ka tsare. To amma dai ba su da yawa kamar waɗanda suke fita daga kafirci zuwa ga musulunci. Haka aka yi wannan, manzon Allah sallama ya zaɓi ɗaukar kalmar addinin Allah, ya zaɓi wato ainihin aljanna sama da duk abin da zai samu a rayuwarsa. Allah ya samu dace. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah yake gaya mana, yanzu shin kuna zaton, kuna rai cewar za ku shiga aljanna tare da cewar walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, Allah ya san waɗanda suka yi ƙoƙari, waɗanda suka gabace ku, suka yi haƙuri, suka dage, suka kafa, suka raka, suka turje sai da addinin nan ya zo zuwa gare mu. Yau gashi muna bayani a kansa. Wahalar da sayyidina Rasulullahi ya sha, tsangwamar da sayyidina Rasulullahi ya sha, sayyidina Abubakar ya sha wahala, ya tsangwamu, sayyidina Aliyu, kamar yadda mai baitukan kasida da su yi bayani, irin su Yasir, irin su Umma Ammar, in gasu nan dai da dama sun sha wahala akan wannan addinin namu, akan su barsa su dawo zuwa ga addinin da yake batacce bata ne, irin su sayyidina Bilal, babban bawan Allah, wanda lokacin da ake azabtar da shi aka kifa masa dutse a zafin sahara, amma babu abin da yake furta sai kawai ahadun ahad, ahadun ahad, ma'ana kawai Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, shi kadai za a bauta, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi kadai, ɗaya ne kawai, ɗayan ɗaya ne. Haka yi addinin nan. Amma mun kuma yanzu addinin ma da ya zama dan cikin gida kawai, tasowa muka yi muka gama a musulmi, ana sallah a gidanmu muke sallah, ana azumi muke, illa iyaka 'yan ƙalilan wanda suke jajircewa su yi karatu, su yi abun a karance. Su kuma su suka yi wancan wahalar. Amma yanzu zamani sai ka ji an buɗe baki an ce sahabi wani kaza, ai kaza kazansa, wa iyazun billah, sahabi kaza wai yana da aibi. To ina ruwanka? Ina ruwanka? Me ya shafe ka? Bayan wannan, a cikin abu na gaba, bayan ayar Alkur'ani ta nuna mana ba za a shiga aljanna ba sai an yi jihadi. Jihadin nan ba iya wato jihadi yanzu a ɗauki wuka a yi ta soke juna ba ne, a'a, akwai jihadin nafsi, ya karkankin kai ka yaƙi kanka wajen bin Allah, ya kanka wajen ƙin bin shaitan. Akwai jihadul mali, cire dukiya, kamar yadda gashi a gurin nan bayan Allah sun siyo ruwa ana sha. Ba kowa ne zai iya ba, shedan zai iya raya mai cewar kai barin ajiye kuɗi na, in na kashe an jimawa zai ba. Shedan ya taraya masa irin waɗannan abubuwa, shi ma jihadi. Akwai jihadi na cikin gidanka, matarka ce, ‘ya'yanka ne, ƙannanka ne, ba sa sallah, tsaya ka kula da sha'aninsu. Amma yanzu ya zamanto akasin waɗannan abubuwa. Allah ka samu dace. Abu na gaba daga cikin waɗannan abubuwa, abu na huɗu daga cikin darussa na wato ainihin hijira, akwai abun da ake kira wato al'asbab, sabuba ko sababi. Ba zai taɓa yiwa a sunnar da Allah ya ƙadare mu a yanzu, sunnar da Allah ya bar mu a kai, a yi wani abu ba tare da sababi ba. Ma'ana abin da nake nufi, komai da ka gan shi da sababinsa. Yanzu misali ina nan sai in ce Allah ba ni kuɗi, Allah ba zai zubo da shi kawai daga saman ga kuɗin nan ba, sai na tashi na nema, na je na yi aiki sannan in samu.
Haka ne ko? Kamar ilimi, ba zan ce Allah ba ni ilimi kawai sai in ji ilimi a kwakwalwata na tashi na zama malami ba. Wallahi ba zai yi ba. Da an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a sunnantar da kai cewar wannan sunna ce ta dan adam. Lokacin da manzon Allah zai hijira daga garin Makka zuwa Madina, wannan shine sabuba. Idan da Allah ya ga dama, da yanda aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah kawai tsaman aka ɗauke shi aka gan shi a Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kawai aka tafi sama, da kawai sai a yi wannan, sai manzon Allah ya intikali daga garin Makka kawai sai ya gan shi a garin Madina. Wannan ba wani aiki ne mai girma ba za a yi wa manzon Allah, abu ne mai sauƙi a cikin sha'anin Allah. Amma dan a shiryar da mu sababba, babu wani abu da yake faruwa sai da sababi. Sai aka wato shiryar da manzon Allah, aka ce je ya nemi taimakon sayyidina Abubakar wajen yin tafiyar nan. Suka fita tare, suka yi kwana 3 a cikin kogo su su biyu, har lokacin da sayyidina Abubakar yake razana, yake cewa shi fa yana tsoro da za a ce daga cikin wato masu bin bayan su sauransu wani zai kalli kafarsa, da ya ga kafafuwan sayyidina Abubakar a cikin wannan kogo. Sai manzon Allah ya ce masa, ya Abubakar, ma zannuka salihum Allahu salisahuma, me tunaninka da mutane biyun da na ukun su Allah ne? Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Shine a ciki kamar yadda masu tarihi suke kawowa, har maciji ya saru sayyidina Abubakar. Manzon Allah yana bacci, duk bai tashi manzon Allah ba a cikin wannan kogo suka yi kwana 3. A nan akwai taimakon mutum biyu da wato ainihin manzon Allah sallama ya nema. Daga ciki akwai ɗan gidan Abubakar Abdullahi, akwai bararren bawan sayyidina Abubakar shine Fuhaira ko Ibn Fuhaira, wanda shi su suke kula da sha'anin ɗaya ya kawo musu abinci, ɗaya kuma ya kawo musu labaran abin da yake wakana a cikin garin Makka. Waye ce ba a neman taimakon wani sai taimakon Allah shi kaɗai? Eh, haka ne, amma kuma akwai sababin da idan ya zamanto dole sai ka nemi taimakon wani nan, tare da cewar kana tawakkali da cewar Allah ne kaɗai mai yi. Babu wani wanda ya isa ya amfanar da kai abin da Allah bai amfanar da kai ba, babu wani wanda ya isa ya cutar da kai abin da Allah bai cutar da kai ba. Illa iyaka akwai sababi. Shine abin da ya kamata mu riƙe cewar sababi. Ƙaninka ne, ɗanka ne, ɗalibinka ne, malaminka ne, yayanka ne, kowaye in ka ga yana da abin da za ka fa'idantu da shi, nemi taimakon ya fa'idantar da kai, ba komai ba ne. Allah ya samu dace. A cikin abu na gaba daga ciki, kamar yadda na faɗa, waɗannan bayan Allah, kamar yadda malaman tarihi suka kawo, yake cewa wasta'ana bi Abdullahi bin Abi Bakar liya'tihim bi akbari Quraysh. Aka nemi taimakon Abdullahi dan Abubakar dan ya dinga kawo musu labaran Qurayshawa, cewar an ba da sanarwa duk wanda ya kawo Muhammadu shi da Abubakar, an sa raƙuma jajaye guda 1000 ko guda 100, da dirhami 1000, da dinare 1000, da kuma mata kyawawa za a bashi, da kuma gida mai kyau. Duk wanda ya kawo labari na inda sayyidina Abubakar da sayyidina Rasulullahi sai to shi kuma yana zuwa yana gaya manzon Allah ga halin da Qurayshawa suke ciki, ga sanarwar da suke. Sannan kuma akwai daga ciki wanda yake zuwa idan wannan Abdullahi ya zo gurin su manzon Allah, shi kuma zai zo da shanunsa ko da dabbobi, sai ya wuce ta kan sahun da wannan bawan Allah Abdullahi ya zo gurin su manzon Allah. Wannan sahu na dabbobin ya ɓadda wancan sahu na mutum. To haka aka yi wannan sha'ani. Bayan haka kuma a cikin wannan kogo na Saur, manzon Allah ya kwana 3. Bayan kwanan manzon Allah 3 sallallahu alaihi wasallama, har zuwa lokacin da suka fita daga cikin kogo. Bayan sun fita a tafiya, sayyidina Abubakar ɗin nan da muke ci, sayyidina Abubakar ɗin nan mai girma da matsayi a gurin Allah, allazi jaa bisidqi, sayyidina Abubakar ya zama mai wasaddaqa bihi. A wannan lokaci idan da aka fita ana tafiya, Sai na Bakar sai ya shiga gaban manzon Allah, wai kada wani abu ya taho ta gaban manzon Allah ya cutar da shi. Sai ya dawo baya tunanin kada wani abu ya taho ta bayan manzon Allah ya cutar da shi. Amma yanzu a azanallah, Allah ka tsare mu daga cikin masu aibata Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana da matsayi da girma da kima a gurin Allah. Kimarsa, idan ka cire annabawa babu wani mai kima irin tasa. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Suka fita suka tafi har zuwa inda an haɗu da Suraka ibn Malik, an je gidan wannan baiwar Allah Ummu Ma'abadi, wacce ta siffanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To bayan wannan, daga cikin darussan hijira, shugabanmu sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da sababi. Ya yi amfani da sababi kamar yadda Allah ya umarce shi, ma'ana ya je wani guri, daga wani guri ya yi kaza, ya yi kaza. Haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma ya nemi taimakon sai na Bakar, kamar yadda muka faɗa a baya, cewar sai na Bakar ya mamaki, Allah ne ya ce a nemi taimakonsa a tafi da shi. Bayan wannan kuma, abu na gaba a cikin darussa na hijira, yin haƙuri da sabati. Wallahi wannan addinin namu, idan mutum bai haƙuri ba, ba zai iya shi ba. Haƙuri ne gaba ɗaya cikinsa. Sannan idan kai haƙuri kuma, sai lillahi izzatu ya baka sakamakon haƙurin bi ghairi hisabi, ba tare da an ƙididdige abin da za a baka ba. Daga ciki haƙuri, ita kanta sallar nan da muke yi haƙuri ne. Shi kansa wannan karatun da malamanmu suke mana haƙuri ne. Yin dukkanin ibada da ka sani cikin bin iyaye haƙuri ne. Cikin idan mutum ya aure, tsakanin matarsa da miji haƙuri ne. Duk abin da ka sani na addini haƙuri ne. Idan aka yi haƙurin, sai a ga nasara da mafita a cikin sha'anin da duk aka sa gaba. To yin sabati a cikin wannan. Sannan manzon Allah salama ya yi haƙuri da dukkanin wawaye da jahilai na garin Qurayshawa. Haƙurin da manzon Allah ya tuna lokacin da ya je Ɗa'ifa, abin da suka yi masa, tuna abin da Abu Lahabin ya yi wa manzon Allah, har zuwa yadda Allah shi ma ya masa kaca-kaca. To duk irin waɗannan abubuwa sai an yi haƙuri a cikin sha'anin nan na addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma da fitinar da kafirai suka dinga fitinar muminai. Sannan dama Allah ya gaya mana dukkanin wani mutum ba zai ce ya yi imani a ƙyale shi ba face an fitine shi. Asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Dole ne a jarrabe mu. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qabli, haka har zuwa ƙarshen aya. To don haka dole ne a fitine mu a cikin sha'anin rayuwar mu da cikin sha'anin addinin nan namu mai girma. Allah ka ba mu sabati. A gurguje saboda lokaci, abu na gaba a cikin waɗannan darussa da za mu fuskanta daga cikin waɗannan abubuwa shi ne yaƙini a cikin dukkanin wani abu wanda ya zamanto da Allah, zuwa ga Allah ake yin wannan abu. Dukkanin abin da ka sani sai ka yi yaƙini Allah ne mai yi, sai ka yi yaƙini kana mai ikhlasin, kana mai tsarkake niyya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, dan shi kake, shi ya umarce ka kai, kuma kana yi dan shi, ba dan neman wani abu a duniya ba, ba dan samun wani matsayi ko wata ɗaukaka ba. Wallahu musta'an, Allah ya dace da mu. Abu na gaba, kamar a cikin wannan takawa, Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Idan ya zamanto a cikin sha'anin rayuwar nan tamu kwata-kwata kai ka ce ba za a jarrabe ka ba, za ka yi haƙuri ba, za ka yi ta bala'antar kanka, za ka yi ta damun kanka, za ka yi ta tashin hankalin kanka, za ka yi ta shiga damuwa, kai ne kunci, kai duk da sauran abubuwa irin waɗannan. Allah ka datar da mu. Abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya bar dukkanin wasu abubuwa da yake wato ainihin mallakin su a cikin duniyar nan zuwa ga zaɓa intiƙali zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. Sannan bayan wannan, a gurguje saboda lokaci ya tafi, Abu na gaba, kamar yadda malam yake cewa a cikin sha'anin abun da ya shafi wannan, cewar sanya kare addinin Allah, kiyaye addinin Allah sama da kiyaye komai. Idan ka kiyaye addinin Allah, Allah zai kiyaye ka. Idan ka kiyaye addinin Allah, Allah zai kula da lamuranka. To, daga cikin darussan da muka wato tsinto a cikin darussan da suka shafi hijira, lokacin da manzon Allah ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam, sai da wato ainihin ya kiyaye sha'anin Allah. Shi ne ma makasudi, ma'ana kiyayewa da Allah ne ya ce hijirar. Wannan cika umarnin shi ma ya zamanto kiyaye sha'anin Allah. Allah ka ba mu iko da kiyaye dukkanin abin da yake na umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan abu na gaba a gurguje saboda lokaci, wato ainihin falala ta abin da ya shafi wato mata a cikin sha'anin hijira. Ka tuna lokacin da aka je gidan Sayyidina Abubakar neman sa, lokacin da Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, suka je gidan da sakata aka gwangwasa gwangwan gwangwan, ba a buɗe ba. Sun san irin bugun na wawaye jahilai. Aikuwa da ƙyar da su ɗin goshi, wasu malaman suka ce an buɗe, wasu suka ce a dukan ƙofar ta ƙarfi aka yi sai da ta balle. Ana shiga aka tambayi Asma'u yar Abubakar, ina mahaifinki? Ta yi shiru. Ina mahaifinki? Ta yi shiru. Suna mai magana na gaba yana ƙara wani zubka mata mari, wani ƙara kwashe ta da mari, amma ba ta faɗa ba. To wannan malamai suka ce yana ɗaya daga cikin girma na daga cikin wato ainihin sha'anin mata a hijira, sun ɓoye sirri na manzan Allah, ta ɓoye sirri na mahaifinta, cewar ta ƙi faɗan inda ya tafi, sai dai duk abin da za a yi mata a yi mata. Amma yanzu mata idan ka zauna a gidan buki ko gidan suna, da mace ta kwashi yar wara, sai ka ji ta fara, wallahi ni mijina da ƙyar nake yi, abincin da za mu ci ma gagarin mu yake, kaga fa kin ga a shashe gare sai muni ita na iki ko me ya baki, shine abin da yake muƙaddari nasa. Sabanin matan yanzu da matan da, mafi yawa iyayenmu yanzu haka suke, inda an je gidan buki sai an faɗi sirrin mazaje. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba a cikin darussan da za mu kunsa da suka shafi hijira, muna neman Allah subhanahu wataala ya dace da mu, ya ba mu albarkacin dukkanin masu albarka, ya shiryar da mu cikin wannan addinin nasa hanya madaidaiciya. Shine girma da kima na garin Madina, tarfar manzan Allah da suka yi lokacin da aka ce ga manzan Allah na ya taho, masu hawa saman gini, masu hawa kan dabino, masu hawa kaza, ana sauraron zuwan manzan Allah. Ba dan garin ba ne, bai taɓa zuwa garin ba, amma saboda saƙonsa ya riga ya je garin, kuma Allah ne ya ce a je garin, sai ga shi ɗan garin sun karɓi wanda zai zo ya kawo musu alkhairi cikin garin, sallallahu alaihi wasallam. Suka tarbe shi har daga ciki ‘yan ƙabilar Banu Najjar suna raira sallallahu alaihi wasallam waƙa daga cikin tarkar da suke masa, tsala albakru alaina min saniyatil wada, har zuwa ƙarshen baiti. Saboda girmamawa da kimantawa da mutuntawa. Zuwan manzon Allah shi ya ja garin Madina ya zamanto idan ka je kai na fula raka'a biyu kacal ta fi dukkanin masallaci idan ba na Baitul Maqdis da Makka ba, ta fi dukkanin wani masallaci sai ka je ka yi sau 1000 sannan ka kai daidai da wancan masallaci na garin Madina. Kimar garin da mutuncin garin ta kai yanzu a zuciyarka idan ka tafi umara ko ka je aikin hajji, za ka ji idan baka je ka kai ziyara wannan masallacin ba, sai ka ji kamar aikin hajjin nan naka bai ba, sai ka ji kamar umarar nan taka ba ta cika ba. Ba fa sharadi ne da za a ce idan baka je ba aikin hajjin ka ya lalace, amma kai ka jin kanka ma kana jewa kanka in baka ziyarce shi ba, baka ziyarci wannan gari ba. Wanda suka je ba mu je ba sun ba mu labari, Allah ka kai mu, sun ce kana ma shiga iyakar da aka ce wannan gari ne na Madina, za ka ji wani canjin yanayi wanda baka taɓa jin irinsa ba, za ka ji wata karamci da falala da girma, kai an ce har da wani kwarjini za ka ji ya bugi fuskarka.
Shi sa daga ciki babban malami Imamu Darul Hijira, Imamu na Imamu Malik, Allah ya kara masa yadda, aka ce baya sa takalmi a cikin farfajiyar garin Madina, sabila da cewar ya ce ya za a iya taka ƙasar da shugaban sallallahu alaihi wasallama yake ciki, ya za a iya taka? Sannan yake cewa ba zai yi bayan gida a cikin da'irar birnin garin Madina ba, saboda shugabanmu yana ciki. Baya hawa doki a cikin tsakiyar garin birnin Madina, kamar yadda malaman tarihi suka kawo, sabila da cewar shugabanmu yana ciki. Waye ya ja garin Madina ya samu falala? Waye ya ja garin Madina ya samu girma in ba shugabanmu ba? Kafin zuwan shugabanmu, Yasriba ake ce mata, wani birni ƙauye Tukur, shigar sama sai an yi da gaske, sabila da ‘yan fashi, namun daji da suke tare hanya. Amma zuwan shugaban duk aka kawar da waɗannan, ya zama to ya zama city, birni Madina, saboda zuwan shugaban. Da ba a yi wannan hijirar ba, da ba za garin ba zai taɓa zama gari ba, da har yanzu yana nan a ƙauye. Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Sannan abu na ƙarshe a cikin abubuwan da na ɗan tsakuro daga cikin sha'ani na girma da wato abin da yake na hijira, shi zaɓar wato ainihin intikali daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Malamanmu suna cewa har gobe wannan ƙofar hijira a buɗe take, duk da wasu malaman sun ce a wai a taƙaice take, sabila da wani hadisi da ya zo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewar la hijrata ba'da fatahu Makka, babu hijira bayan tun da aka yi fatahu Makka, yaƙin buɗe Makka. To amma akwai hadisi da ya zo daga Imamu Turmuzi ne, cewar manzon Allah wasu sun zo sun tambaye shi cewar ya Rasulullahi, ya matsayin hijira? Manzon Allah ya ce musu hijira tana nan har zuwa ƙarshen tashin alkiyama. Malamai suka ce a yanzu idan garin da kake kuntata daga a hana ka kai addininka na musulunci, za ka iya tafiya garin da ka sani na musulunci, ka je kai addininka na musulunci. Hijirar nan tana nan har gobe. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu albarkacin sahabbai da manzon Allah baki ɗaya, Allah ka ba mu albarkacin bayin Allah baki ɗaya, Allah ka ji kan magabatan malaman mu, ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Abinda aka ji daga gare mu na daidai, Ubangiji Allah ka datar da mu cikin ladan. Abinda aka ji daga gare mu na kuskure da tuntuban harshe da wato da daga ƙarancin ilimi, wato muna neman gafarar Allah subhanahu wataala ya yafe mu baki ɗaya. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwana masu albarka, kamar yadda yake nima ɗan uwanku ne ɗalibi, duk abinda wato ya zamanto na darasi a cikin hijiran nan, misalin da zan kawo na ƙarshe in cika da shi, ban san ba ko an yi magana a kansa sabila da cewar ban zo da wuri ba, na babban malami ya sayyadi Malam Ɗan Jimmai. Jiya Allah ya masa rasuwa, yau kuma ɗaya ga hijira. Kaga akwai wa'azi a cikin wannan. Allah ya ɗeba masa iya adadin kwanukan da zai halal zai ga dukkanin hijirar da muka yi ban kwana da ita, ma'ana shekara kenan, amma ba zai ga wannan sabuwar ba. To kai da ka tashi kawai gari, waye ce ma za ka kai anjima? Waye ce ma za ka kai gobe? Waye ce za ka kai jibi? Har ka ke buri. Don haka mu tsaya mu yi wa kanmu karatun tarisu, mu yi wa kanmu hisabi tun gabanin Allah subhanahu wa ta'ala ya mana hisabi, kamar yadda hadisi na manzon Allah yake cewa alqayyus man dana nafsahu, mai wayo da dabara shine mai wa kansa hisabi. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka karya kafirci da kafirai. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da'aka a'da ad-din wa ansur ibadaka al muwahhidin wa 'adhib sahaba alladhi نصروا نبينا صلى الله عليه وسلم في هجرته، فنعم المهاجرون ونعم الأنصار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Malam Ayuba, malami a madrasar tarbiyyatul aulad islamiyya gidan Madugu, Wanda kuma kamar yadda na ambata cewar shine mataimakin daraktan ilimi na wannan ƙungiya tamu mai albarka. Muna tsaka da gabatar da wannan taro, Allah ya albarkaci wannan zama da ɗaya daga cikin jagorori kuma manyan malamai abin alfahari a cikin wannan tafiya tamu, Malam Saminu Ishaq Gidan Salati, muna masa barka da zuwa. Duba da yanayi na lokaci, ga kuma daraktanmu na ladabtarwa wanda shi yake kula da lokaci, yana ta nuni da lokaci, lokaci, lokaci. To amma dai muna da neman afuwa, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu karkare. Akwai tambayoyi da 'yan uwa ɗalibai suka aiko da su, to amma dai muna neman afuwa, mafi yawa daga tambayoyinku ba za su samu amsuwa ba duba da lokaci, amma dai gaskiya akwai tambayoyi da aka yi masu ma'ana. Alabashi wasu tambayoyin naku da Allah ku ke bijirar da su a makarantu, malaman ku za su ba ku amsa, musamman abin da ya shafi al'ada ta ku ta mata, sallah da makamantansu. Akwai wadda ta yi tambaya take cewa, malam, miji ne ya kira wayar uwar gidansa, sai amarya ta daga wayar, sai yake ce mata, "Ki je gidanku, na sake ki saki uku," ba tare da ya ambata sunan wanda ya saka ba. Ita wadda ta daga wayar ita ya ce ya saka saki uku. To shine take tambaya, shin ita aka saka ko kuma mai waya? Duba da cewar ga daraktan ilimi, dama na turo tambayar zuwa gare shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره.